'Yan musulmi, mu ta yau tana magana akan girman da aga musulmi da musulunci. Musulmi na da girma, musulunci na da girma. Girman musulmi na jingina ta ne zuwa ga musuluncin. Ma'ana musulunci shi ya saman ma musulmi girma, ba musulmi na saman mishi girma ba. Wanda ka son ya samu girma ga Allah, Allah ya ɗaukaka shi, ya girmama shi, ko ya ƙara ɗaukaka shi, ya ƙara mai girma, to sai ya yi ma musulunci aiki, ya rungumi musulunci yadda ya kamata ya rungumi musulunci, sai Allah ya ɗaukaka shi, ya karrama shi, ya darajanta shi. Babu wani abu da za ka jingina kanka gare shi ka samu ɗaukaka da girma kamar musulunci a wannan rayuwar gaba ɗaya ta duniya. Don ko shi musuluncin nan shine addini, shi ɗai. Duk wani abu da ba shi ba to ba musulunci na ba, ba addini na ba. Babu masu addini in ba musulmi ba. Duk wanda ba musulmi ba to yayan banza yake, surutu ya kai, aikin shi ba na addini ba ne. Wanda musuluncin nan shine Allah ya yarda da shi ga mutane su yi don ya ba su lada. Kuma ya sanya musuluncin nan shine mafi girman ni'ima. Babu wata ni'ima wadda ta kai ga ni'ima ta musulunci. Kuma Allah ya cika ni'iman nan ga musulmi. Yau musulmi da ya san matsayin shi, da bai ganin girman wani wanda ba musulmi ba. Duk yadda ko mutumin nan ya kai ga ƙarfi na mulki ko ƙarfi na makami ko ƙarfi na kowane irin ƙarfi da yake da shi, musulmi in ya san girman musulunci bai ganin girman shi, don bai da shi. Rashin sanin girman musulunci shi suka saka girman wanda ba musulmi ba. Allah ya faɗa, ya ce a yau na cika maku addininku, kuma na cika maku ni'imata, na cika muku ni'imata, na yarda da musuluncin nan ya zama addini gare ku har koyaushe, har duniya ta kare, shine addini. Ba wani addini da zai zo baya gare shi. To ɗaukakar wannan jinginan musulmi zuwa ga addinin musulunci yana ƙara ɗaukaka duk lokacin da musulmi ya zama mai girmama musuluncin. Wanda duk ya hika girmama musulunci, to ya samu ɗaukaka bisa ga ɗaukakarka, gwargwadon tsere maka da ya yi da girmama musulunci, gwargwadon fiyayyar da a tsakani ne da kai. Da misalta hukunce-hukuncen musulunci da ɗabbaƙa su, da hukuntar da karance-karancen musulunci da ladubban musulunci. Wanda zai aji hankali ne ya lura da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah da su, zai ga mafihicin misali wanda ake misaltuwa da shi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da ɗaukaka himmarsu da gaskiyar himmarsu da niyyarsu, waɗannan mutane sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun misalta ɗabi'u na musulunci, sun misalta karance-karancen musulunci, sun misaltar da ladubba na musulunci. Wannan ga dukkan al'amuransu, duk sha'anoninsu. Kai, aiki ga musulunci ya garwayu da malullubin zuciyarsu, shi an lulluɓe da zuciyarsu aiki ga musulunci. Kuma abin ya zama jini cikin jikinsu. Mi ka sa mu gane wannan? Maganganunsu da suka yi, da ayyukansu da suka aikata, Shi ka sa mu gane irin girman da musulunci yake da shi gare su, irin yadda sun ka rungumi musulunci, yadda musulunci, yin aiki ga musulunci ya shiga cikin jinin jikinsu, ya shiga cikin malullubin zuciyarsu. Abin da ka sa mu gane haka, maganganun da suka yi da ayyukan da suka yi suka ganar da mu haka. Ɗaya daga cikin misalai daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai mai zaɓen ɗan uwa ne bisa ga kanshi, ya zaɓi ɗan uwan shi da alkhairi bisa ga kai ne. Kusa abin da annabi ya ce, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To su imanin sahabbai ya tafi har ya kai ga yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim qasasa. Su ba wai su soma ƴan uwansu da suka so kansu ba, har sun hihita ƴan uwan. Akwai wanda ke zaɓen ɗan uwa ne bisa ga kai ne da alkhairi. Wani daga cikinsu zai naɗe hanji ne yana jin yunwa don wani ɗan uwan shi ya ci abinci ya koshi. Ka kwanda yunwa don ɗan uwanka ya koshi. Mun kai ga wannan? Ba mu kai ba. Kuma ana son mu kai. Ka so ma ɗan uwanka abin da kaka so ma kanka, wannan wajibi ne daga cikin wajiban imani. Imani bai zama imani cikakke ga bawa sai ya zama hakan. In imanin nan ya cika ya kai inda ya kai, za ka kai wurin da har ka son ɗan uwanka da alkhairi bisa ga kanka. Kana kai wurin da kana iya zaɓin ɗan uwanka ya ci abinci ya ƙoshi, kai ka kwana da yunwa. Duk wannan ya gudana ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna tarayya ga baƙin cikin da ya samu ‘yan uwansu. In wani abin baƙin ciki ya samu ɗan uwansu, za su yi tarayya da shi ga baƙin cikin nan. Kowane musulmi zai ji kamar shi abin ya sama. Ɗan uwanka bai da lafiya, ka ji kamar kai abba ka da lafiya. Ɗan uwanka ya samu matsala ta wata ibtila'i na jarabawa, ka ji kai abin ya sama. Ɗan uwanka ya samu wata hasara ta dukiyar shi ko ta makamancin haka, ka ji kamar kai abin ya sama. Ku ji irin bala'o'in da ke faruwa. ‘Yan uwanmu ne, su ne ake kashi. A zo a kashe mutane, a ƙone gidajensu, a ƙone abincinsu, a kwashi wasu a tafi da su a yi masu wulaƙanci. Haka ji kai hankalinka kwance don abin bai kawo gare ka ba, sai ka binciki imaninka. Ka fa binciki imaninka. Wai sahabban annabi haka suka zama, haka suka kasance, haka suka ƙare. Abin da ke samun ‘yan uwansu ba ruwansu da shi. ‘Yan uwantaka ta addini babu ta. Tabbas ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sabanin haka ne. Suna aiki don musulunci ba don kawunansu ba. Suna aiki don musulunci ba don kansu ba. To mu kuma yanzu ya muke? Don musulunci muka aiki ko don kawunanmu? Da yawanmu, da yawa suna yi ma musulunci aiki, amma kuma don amfanin kawunansu suka yi, ba don shi musuluncin ba. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Wannan hanya ta ce, ina kira ad'u ila Allahi, ina kira zuwa ga Allah kawai. Akwai wanda koda yayi kira zuwa ga Allah kuma akwai wata buƙata tashi cikin kiran, to wannan bai ciki.
Bai cikin mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mabiyan Annabi yana kira ne zuwa ga Allah kawai. Babu tashi buƙata cikin kiran. Ma'ana, mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aji addini daban, duniya daban. Yana neman duniya ta yi in ya tashi neman duniya inda aka fiɗata. Addini kuma ya bar shi don addini, aikin addini shi ko don Allah yake yi. Haka Annabi ya kasance, haka mabiyan shi suka kasance, na tare da shi lokacin da suna raye, suna raye, da waɗanda ma suka zo baya gare su. To yanzu haka, yanzu mutane da yawa, malamai da yawa ba haka muke ba. Wa'azi sai kaga cewa wa'azin kanshi da sunan addini aka yi, amma kuma akwai buƙatar ranka cikin wa'azin. Kai ka sani kuma Allah ya sani. Karantarwa, kana karantarwa ta addini tsintsa, amma kuma kai akwai wata buƙata cikin ranka wadda ba ta addinin ba, wadda ita kake so ka samu, wadda in ba a samu wannan buƙatar ba za ka yi wannan karantarwa ba. Kuma cikin addinin na za ka neme ta cikin karantarwa. Kaga ba kana karantarwa ne don Allah kawai ba. Kana rubuce-rubuce, sai ka samu littafi ka rubuta, ka yi ƙoƙari ka fitar da wasu hukunce-hukunce, ka sauƙaƙa su ga mutane don su fahimci addini, amma kuma kai don taka buƙata ka yi. Sai ka zo ka cinto hadisi a Bukhari, ka cinto hadisi a Muslim, ka cinto a Abi Dawud, da ka binciki Ibn Majah, su Sunan Tirmidhi da sauransu. Ka cinto hadisai masu waɗanda al'umma ka buƙata gare su ga addininsu, sai ka tara. Kana tara hadisi 100 ko hadisi 70 ko hadisi 50, da ƙoƙarin da ka yi na tace su da tabbatar da ingancinsu, da yin bayani a kansu ga ma'ana abin da hadisan karantarwa, da yin sharhi takaitacce wanda ake fahimta. Kaga iyaka amfanin al'umma kenan. Kana yin haka nan sai ka sanya ranar lancin. Aje a ga wannan, aje a ga wannan, lancin za a yi, ga littahi na yi ma addini, irin kuku ɗaya na ka taimaka ma addini. Har yanzu littafan Albani akwai wanda ba a buga shi an kai ta da shi ba. Ka taɓa jin Albani ya yi lancin na wani littafi na shi? Mu ɗauko daga sama, wa ya fara rubuta littafan hadisai, wa ya taɓa yin lancin? Babu. Da kaga mutum ya yi littafi ya ce ai lancin, ɗan damfara ne, ɗan 419 ne, ba ka da magabaci akan haka. In ko kana da magabaci ka faɗa muna wane na. Musulunci dai an ce ka yi musulunci aiki gwargwadon iyawarka. To in ka rubuta littafi in ba ka iya bugawa ba, waɗanda ka iya bugawa su buga a watsa mutane, ko a sai suwa, in sai suwa ma za a yi. Amma ba a tara mutane su ba da kuɗi ga a taho a ga aikin da kai ma Allah ba. Juwa ne ku taho ku ga aikin da ne ma Allah, kun san Allah ba a yi mai aiki sai tare da ku. Ku ɗaya muke da ku. Ku na ka taimakon addini. Su ka taimakon addini, ku ko kuka aiki ba don addini ba. Ka ji wanda ya rubuta Sahihul Bukhari, naira nawa an ka bashi? Wanda ya rubuta Sahihu Muslim, naira nawa aka bashi? Wanda ya rubuta Muwatta Malik, naira nawa aka bashi? Imamu Ahmad littafai nawa yayi, naira nawa aka bashi? Imamu Shafi'i nawa aka basu? Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kira zuwa ga Allah kawai ake yi.
Gakkai kira zuwa ga kanka, gakkai kira zuwa ga bukatarka. Su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi aiki don musuluncin kawai, ba don kawunansu ba. Su don musulunci suka yi. Amma kai ko sai dai ka kare musulunci don ka farauto ma kanka. Musulunci ya zan karen farautarka, ka mai da musulunci matsayin karen farauta. Ka laɓe ga musulunci ka yau farautar kuɗi, ka farauta dukiya, ka farauta girma, ka farauta mi, wai da sunan musulunci. Ba musuluncin ka kawa ba, kana kare musulunci kawai. Kowa ya san wannan. Kuna ganin misalai suna gudana. Kuma Allah ba zai taɓa kallafa maka abin da baka iyawa ba. Wacce ma sai ka buga littafi ya kai kofi dubu kaza, wacce sai ka yi haka nan? A'a, magabata in sun rubuta gashi nan su ba ɗalibansu su kwafa, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Ba sai an tara kuɗi ba. Kai ma ka yi haka nan mana. In an samu mai bugawa saboda Allah, a ba shi ya buga saboda Allah, a watsa mutane su karanta. In ba a samu ba, Allah bai aza maka ba. Ka buga littafi baka da kuɗin bugawa, to ka rubuta littafi baka da kuɗin da za a buga shi, ba a aza maka ba sai ka yi ba. To me ana wahal da kanka? Ka wahalar da mutane, ka aza mutane lalurori. Littafi shahi 30, wai sai an tara ma kuɗi. Nan ɗai baka san Allah na biya ba. In ko ka san Allah na biya, baka yin haka na yi. Kai baka da Allah na biyan ka ba. Sai dai su gwamnoni, su Alhaji wani, su wane ne, su kwamishinoni da wancan lalatacce da wannan, sai su taru su ba kuɗi. Ka fi yarda da biyan su bisa ga biyan Allah. Ko haka dole a gyara. Musuluncin gawa zai yi shi kamar yadda sahabban Annabi suka yi shi. Wanda ya yi shi kamar yadda sahabban Annabi suka yi shi, shine za a karɓa ma. Wanda ya canza shi yadda ga Annabi ya bar shi da sahabbai ne, ba a karɓan mishi. Musulunci bai karɓar canji, bai karɓar ƙari, bai karɓar ragi. Yanwa musulmi, kowane daga cikinmu ya sanya kai ne ga wani aiki wanda zai wa musulunci. Gakka ɗauka aikin musulunci na suwa ne, na suwa ne, na a'a, kai ma ka ba da taka gudunmawa. In malami kake, ka sa karantarwarka ita a taimakon da gudunmawar da za ka ba musulunci. In mai kuɗi kake, ka sa kuɗinka. In har wasu sun rubuta wasu littafai da ka buƙatar bugawa saboda fa'ida su ga musulunci, ka ba da kuɗi a buga, ka buga, ka ɗauki nauyin bugawa a watsa, ka samu lada, a karanta ka samu lada. Zuwa wa'azozi, gakka ɗauka su mallam wani suka wa'azi, kai ma akwai abin da za ka yi. Allah ya yi maka ni'ima, ya wadata ka, mota nawa ka taɓa basawa don a tahi ɗaya a yi wa'azi da su, a ida saƙon Allah a cikin ƙasar Allah? Mota nawa ka taɓa ba Allah? Amma in an ka zo ana siyasa, mota nawa ka bai tsakaninka da Allah? Kana iya kawo mota 30 taka gudunmawa ga 'yan siyasa, wani babban ɗan siyasa, amma baka taɓa ba da mota guda ta Allah ta ba a tahi a ida saƙon Allah a cikin ƙasa, baka taɓa ba. Kuma ka san Allah baka dukiyar ga. Baka binciken imaninka, baka binciken kanka. Makaranta nawa ka taɓa ginawa ko ka kula da su ko ka kula da ɗalibai da malamai da ke karantarwa a cikin wadata da Allah baka? Mutum nawa ka taɓa taimaka ma game da matsalolin addini da suke shafuwarsu da matsalolin makawunansu? Ba ruwanka. Yadda mallami ka ba da gudunmawa ta ga addini ta hanyar karantarwa da wa'azi, shi ma mai kuɗin da Allah ya ba kuɗi, shi ma akwai rawar da zai taka ma addinin musulunci, ya sa kuɗin shi.
Wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Allah ce ku yi jihadi saboda Allah da dukiyoyinku da rayukanku. Da dukiya da rayuwa duk jihadi aka yi da su. Kuma hasili babu ba a fara sa rayuwa sai an sa dukiya. Dukiya ita an gaba ga ayyuka, don dole sai an sai makamai na faɗa in za a yaƙi. Sai an sai abubuwan hawa na zuwa yaƙi. Sai an nemi guzurin da za a tahi wurin yaƙi da arna. Ashe kaga sai an sa dukiya, shi sa Allah ma fara faɗin dukiya. Bi amwalikum wa anfusikum. Saboda haka masu kuɗi, ku ji tsoron Allah da ya ba ku kuɗi, ku ji tsoron Allah. Kana ji ana sanarwa wa'azi, gobe za a ta yi wa'azi, jibi za a ta yi wa'azi, ba kama ko ɗaga kanka ba kai ba, ba kama damu ba, a su ballan wani naka zuwa wa'azi. To kai ha, da mallan wani ya ta yi wa'azi, kai ko mi kai ma Allah cikin wannan lokacin? Ba ka gudun Allah ya tambaye ka taka gudunmawa da ka ba addini? In malam wani ya ba da tashi gudunmawa ya tafi ya yi wa'azi ya karantar, kai ko da Allah ya ba ka kuɗi, wacce gudunmawa ka ba addini? Me kai? Allah zai tambaye ka. Don in ka ɓoye ma mutane Allah ya baka, baka ɓoye ma Allah. Shi ya san abin da ya baka, kuma ya san abin da ka yi. Kuma ranar alkiyama abubuwa guda huɗu mutum bai gushewa gaban Allah sai Allah ya tambaye su. Lalle dukiyar ka sai an tambaye ka ina ka samu, ina ka sanya. Saboda haka waɗanda Allah ya ba ku dukiya, ku rinƙa sa dukiyoyinku ga addini. In ka sa dukiyarka ga addini, albarka Allah zai sa ma dukiyar fa sai ta yi ta ƙaruwa. Sannan ga ajiya kayan ranar alkiyama za ka isko ba abin da ya rage sai dai abin da Allah ya ƙara ya lunka maka. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifuhu lahu adhafan kathira. Wanda ba Allah rance, Allah ya lullunka mishi lullunkawa mai yawa. Duk abin da ka sa ga addinin Allah, Allah bai barin ka haka nan. Lullunka maka zai, bai biyan kawai da kai bai. Kuma lullunkawa mai yawa ba iyaka. Hakka tsaya kana dubi, kana tunane, kana ɗaukowa, kana sumali, in ka ba da 100,000 ga addini sai ka koma kana tunani. A'a, duk abin da ka basuwa kaga ka ba da kaɗan. Rayuwar ƙwarai ta muminai zargin kanta ta kai, ko ta yi aikin alkhairi tana zargin kanta da takaitawa. Gakka ga ƙoƙarin kanka ga aikin da ka yi, ka zargi kanka ga takaitawa da ka yi. In ka yi aiki ka za ka dubi ga waɗanda sun ka ka aikin. Kullum aiki na alkhairi ka dubi na sama gare ka. Ni'ima da Allah ya baka ka dubi na ƙasa. Aiki na alkhairi ka dubi na sama, ka ƙara ƙoƙari. Amma ka dubi cewa ga kanan zamanka, ba ruwanka. Waɗanda Allah ya ba su mulki, mulki kowane iri ne, na sarautar gargajiya ne, mulki ne na siyasa, mulki ne na mi, duk abin da a shugabanci da Allah ya baka, wallahi wajibinka ne ka samu aikin da ka yi ma Allah a cikin shugabancin nan naka. Me ka yi ma Allah? Wani ci gaba ka kawo ma addini? Wani taimako ka ba waɗanda suke mabukata ga taimako? Me ka yi ma marayi? Me ka yi ma talakawa? Me ka yi ma gajiyayyi? Me ka yi ma masu bukatu na musamman? Me ka yi masu? Me ka yi ma waɗanda bala'i ke samun su? Don haka wanda Allah ya ba mulki shi ma yana da rawar da zai taka ma addinin musulunci da mulkin nan nashi, da shi zai yi aiki. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Kowa yana da aikin da zai wa musulunci. Munkari kowa na da yadda zai gudda shi, kowa na da. Masu mulki da hannunsu suka yi. Masu mulki, Allah ya baka. Yau Ahmad Ali Sokoto In ya ga wata ɓanna, cewa ɗaya zai yi ga a sake, kuma ya sa masu kula da ɓannan nan, shikenan ta mutu. Mai wa'azi sai dai ya faɗi cewa bai da kyau. To faɗin mai wa'azi shi ka taimaka ma masu mulki su gano aikin da ya kamata su yi. Shi yasa ake cewa ulil amri minkum su ne malamai da shugabanni. Ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Su wane ulil amri minkum? Su ne malamai da shugabanni. Malamai ulul amri ne don su ka faɗin abin da a shari'a. Shugabanni ba su yi aiki da shari'a don ba sanin ta sun kai duka ba. Amma alkhairi gare su, suna karɓar shawarori daga malamai da abin da malamai ke aza su a kai na addini. Su kuma sai su aiwatar. Shi mallami bai iya aiwatarwa, amma yana iya faɗi. Shi ko shugaba bai iya ganewa sai mallamai sun faɗa mishi. Saboda haka suke su ne ulul amri. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Don haka yi ma addinin musulunci aiki ne nawa? Aiki ne na malaman addini. Aiki ne na waɗanda Allah ya ba su dukiya, wa jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Aiki ne na waɗanda Allah ya ba su shugabanci na al'umma su yi ma musulunci aiki. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Babu aiki ga musulunci kamar wanda ya gudda ɓanna. Don me? Daf'ul madari muqaddamun ala jalbil manafi. Kullum ɓanna ita aggaba a guddar bisa ga aikata alkhairi, bisa ga jayo amfani. Don haka ɓanna ake fara gudanarwa sannan a yi ƙoƙarin jayo abin da an na ƙwarai a yi. Wa adda hannun gudda ɓanna? Shugabanni. Wa ka faɗin abu ɓanna ne? Malamai. To waɗanga da shugabanni da malamai idan sun ka haɗu kowa na nuhin Allah, lalle ko za a ga aiki ga addini. Lalle ko za a ga aiki. Lalle ko za a ga gaskiya tana tafiya. Amma matsala a samu mallaman su ba don Allah suka yi ba, don kawunansu suka yi. Har shugabannin su gane kansu suka yi ma. To kuma in shugaba ya gane mallamai ta kansu suka yi ba ta addini ba, to shikenan daga nan girman mallaman ya faɗi, kuma girman addinin sun kayar da shi. Nan ne matsalar take da ba. Akwai wani shugaba ya ce duk lokacin da ya ga irin su mallam wane, irin su mallam wane, ya san buƙatar su ba ta addini ba ce, ta kansu ta. Ya san shugaba, ya san malaman. Yanzu ku ji, bana an yi buɗin baki ga azumi, to an hidda kuɗin wa, yadda aka saba hidda su an fitar da su, har ma aka ce an ƙara. Amma shi mara burki cewa ya ku ƙyale su, wato Sakkwata sun ɓata mai rai sai ya rama. Ya ce ba a yi. Amma kun san abin da aka yi? Sai a ɗauki wanga mallami a tura mai miliyan 10, wanga a tura mai miliyan 6, wanga a tura mai miliyan 8. Haka an ka rabe kuɗin nan, su ko suka ɗauke saura. Shi yasa ka ji mallamai ba su ce komi ba, kowa an bashi nashi, tonton an kai. Kuɗin buɗin bakin talaka tonton an kai da su bana. Kai mallami an baka miliyan 9 ko miliyan 10, ina za ka cewa ba kai kumfan baki? Ba ka fara magana. Don in kai magana akwai ta cewa kai ma gare ka. Wa hal afsada ad-dina illa al-muluku wa akhbaru qaumin wa arbabuha. Eh? Wa hal afsada ad-dina illa al-muluk wa ahbaru qaumin wa ruhbanuha. Wa ɓata addini wanda ya kai ga sarakuna da mallamai? Babu. Da sarakuna, shugabanni da malamai su ne ke ɓata addini. Sarakuna da malamai suke ɓata addini. Inna kathiran min al-ahbari war ruhban la yakuluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah. Aikin da malamai Yahudu da Nasara kai, duk malaman musulunci suna nan suna yi. La yakuluna amwalan nas bil batil, suna nan suna yi.
Wa yasudduna an sabilillahi, duk suna nan suna yi. Don haka babban matsalar mu tana ga shugabanni da mallamai, kuma wanda ya lalata al'amarin mallamai suka fara lalatawa. Saboda idan malamai sun zama riƙe da gaskiya, lalle shugabanni za su bi su akan gaskiya. Yanzu duk matsalar abubuwan da muke faɗi na cewa wajibi ne in an ga watan azumi a ɗau azumi, in an ga watan sallah a yi sallah. Malamai ababu ba su san da gaskiya muke yi ba, ba su san muna da hujjoji ba. Missa sun ka ƙi faɗa ma babba da jikka gaskiya? Missa sun ka ƙi faɗa mishi? Wani liman ya haɗi gaskiya. Ya ce wallahi mun san sarki ba bisa gaskiya ke ba, amma abin da ya ka ba mu shi ɗaya samu ke bai da shi. Kuma mun san ba gaskiya ya kasan a haɗa mai ba. To ka san bai son a haɗa mai gaskiya, mi kakai tare da shi? Kwaɗan abin da ya kai baku. Sai an kai radda bai da abin da zai baku ɗin. Saboda haka babu wanda adda abin da yaka baka yau da gobe da kullum in ba Allah ba. Wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Ka dogara ga mai rai wanda baya mutuwa. Baya mutuwa, baya talauta, abin da aggare shi bai karewa. Wanzaje ne. Shi ya kamata ku dogara gare shi. Kuma abin bakin ciki, cikin mallamai 100 da ƙyar ka samu mallami 10 mai sana'ar da ya kai. Duk sana'ar su ta karantarwa ta da wa'azi. Wa'azi da karantarwa sana'a ne? Ai ibada ne, ai addini na. In ka ce mi an ka ce mi aikin wa'azi da karantarwa, to baka fara aiki ba, ko ma wa'azin baka fara ba. An soki annabawan Allah. Mali hazar rasul yakulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Can da Allah ya ga dama ba da amsa ga manzon shi, sai ce wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa annahum la ya'kulun, illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Ce kai annabi, kai haƙuri, ai don manzannin da muka aika gabaninka babu wanda mun ka aika wanda bai cin abinci, bai shiga cikin kasuwa yana sana'a. Yamshuna fil aswaq. Sana'a ga annaba ba kaskanci ta ba, to ya ta zan kaskanci ga mallaman addini? Sun fi annabawa? Ha? Misa ba ka ɗaukar gatarinka ka je daji ka saro ice ka zo ka saida? Bai hima daraja ba bisa ka zo garkan wani mutum ka tsugunna, sai radda ya ga dama ya hito kana nan kana jiran shi? Wallahi ka ɗauki igiyarka ka ɗauro icce bisa dutse ka ɗauko, ya fi ma daga ka roƙi mutane ko su baka ko su hana ka. Haka annabi ya faɗa, sallallahu alaihi wasallam. Amma wa galura su ta annabi sun ji ta? Ai ba su ji ta ba. Wa'azin annabi ba su ji ba. Su suna ganin ƙasƙanci ne. Ga duci nan cikin daji, ɗauki gudumar ka je ka zauna ka fasa duci ya kai tifa ka ce ka sai suwa, ka ci halat. In ka zo ka aza wa'azi ka ɓaci duk wanda kaka son ka ɓata in akwai hujja. In dai akwai hujja. Ba ka tsoron komi in ba rashin hujja ba. Ka zama mai wa'azi kenan. Amma laƙanan laƙanan laƙa ga wanga mai mulki, laƙa ga wanga mai mulki, laƙa ga wanga basarake, wannan wallahi duk lalaci ne, kuma babu inda zai kai ku in ba tashar wulaƙanci ba. Ko shiga mota kwaɗayi yana sauka tashar wulaƙanci. Inda kwaɗai da wulaƙanci, in ba kwaɗai ba wulaƙanci. Haka take ko ba haka ba? Kun taɓa ganin mutum ya shiga motar kwaɗai bai sauka tashar wulaƙanci ba? Kun taɓa ganin mutum ya zama makwaɗaici ba a rufe mai baki ba? Rufe ma baki ya kai, baka da abin da za ka ce.
Ko da ka faɗi dai an san ƙarfin hali na ɗaya kai faɗi. A ce ku ƙyale shi kai. Ai nan mun kai mai kaza, nan mun kai mai kaza, nan ya ce ai mai kaza, nan ya ce ai mai kaza. To yanzu waɗanda kuɗin buɗin baki na talakawa, mallamai masu addini daga cewa ga ai zalunci, in ana rabe musu wannan kuɗin su zo su yi buƙatunsu, su yi bashashi su da su, to yoshe ne gwamna zai yi zalunci su ce gwamna ya zalunci? Eh? Su da an mallaman addini sun yi zalunci, to misa gwamna bai yi, misa kwamishina bai yi? Kai a ƙoli, kai mallamin addini, in ka yi zalunci wa abba yi? Malamai kamar gishiri ne, suke gyara al'umma. Gishiri in ya lalace ba mai gyara shi, amma shi gishiri shi ke gyara abinci. Haka mallamai suke gyara al'umma. In mallamai suka lalace ba mai gyara su. Saboda haka in muka dubi kyakkyawa mu'amala ta sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu ga suna da kyakkyawan mu'amala, sun yi ma musulunci aiki. Amma kuma mu yanzu akwai matsaloli tattare da mu. Malamai sun samu matsala, shugabanni suka samu matsala babba. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisai da yawa sun tabbatar da Annabi mai rahama ne da tausayi da ayoyin Alkur'ani. Kuma duk shugaba sun aka yi koyi da wa? Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani mutum gaba gare shi ana ce mai Aqra ibn Habis, ya ɗauki Al-Hasan bin Ali, sai ya sumbunce shi. Sai ke ce ma Annabi, wallahi ina da ‘ya'ya 10, ban taɓa sumbunta ko ɗaya daga cikinsu ba. Annabi ya dube shi zurum yana mamaki. Aqra ibn Habis musulmi na ba. Yace ban taɓa sumbunta ɗaya daga cikinsu ba. Annabi ya dube shi kurum ya ce kai, arrahimuna yarhamuhumur Rahman, man la yarham la yurham. Nace ai duk wanda bai da rahama ba ai mai rahama. Allah bai yin rahama ga wanda bai da rahama. Allah bai rahama ga wanda baya da rahama. Allah bai mai rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nikan shiga cikin sallah, uridu an utawwila fiha fa asma'a buka as-sabiyi fa atajawwaza fi salati. Nikan shiga cikin sallah, ina son in tsawaita sallan nan. Kun san Annabi babu abin da yake jin daɗi duniya kamar sallah. Sallah ita a abi shaƙatawa Annabi. Kan nabi idza hazabahu al-amru badara ila salat. Ko wani al'amari ya damu Annabi, shi kawai abin da an wanke zuciya ta sai ta yi sallah ya gana da Allah. To Annabi yana jin daɗin sallah, yana jin daɗin tsawaita sallah. Yace nikan shiga cikin sallah, ina son in tsawaita sallan nan, amma sai in ji kukan yaro, sai in takaita sallan nan. Saboda mi? Saboda ina tsoron in wahalar da uwa ta ta yi baƙin ciki ga kukan shi, tana nan tana sallah tare da. Sai Annabi ya gajarta sallar. Saboda mi? Saboda uwar yaron nan da ka kuka garanta ya ɓaci da kukan yaron ta. Saboda tausan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san yadda uwa take da tausan yaro. Ana son shugabanni su zama haka ko? To sai aka ce Ga wani gari can, 'yan ta'adda sun zo garin sun yi ta'addanci. Akwai garin da 'yan ta'adda suka biyo, ana gashin nama bisa ga murhun gashin nama. Suka tsaya. Me ya faru? Suka ce suna ne an kai. Suka umarni an ka yanka musu nama inda suka so, bakin yadda suka buƙata aka ba su. Suka tafi suka canye naman nan. Sai suka ce to a kawo musu jariri su gani. Aka ɗauko jaririn aka kawo musu, bisa ga wayan nan da aka gashin nama sun ka aza jaririn nan ya ƙone. To yanzu shugaban da ya ji an yi haka, ya ji bai damu ba, yanzu da shi da Annabi sun haɗa hanya guda. Annabi sallah yaka taƙaitawa don tausan yaro ga uwa ta yana kuka, ya kace ganawa da Allah ya taƙaita ta. Sallah. Amma a ce maka cikin waɗanda kaka shugabanci ga wasu can an tare, an samu su wuta cikin mota da jarirai da mata, wata cikinta ya fashe, ɗa ya faɗo ƙunanne. Aka gaya maka ba kai komi ba. Ashe ko hanya ku guda da Annabi? Tausan da aga Annabi kana da shi? Ina rahama? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Annabi mai tausayi ne. Tausayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shugabancin ka ba irin na Annabi na ba, kai ka zan mai busassa zuciya. Wallahi akwai wani babban abin mamaki. Gidan gwamnati na Sokoto wallahi yau ya koma kamar wurin da gari an zo an ci shi da yaƙi, an fatattaka gari. Wallahi haka gama Hausa koma yau. Wayarin na gidan gwamna, wayarin ma an lalata, bale ka ga kwai, bale ka ga AC, galas galas za ka zo ga sunan cikin ɗakuna an kakashe. Kai dai ka taɓa faɗuwa gwamna, ka bar, ka tashi ka bar gari, kai ba wani ka isko ba. Wani ya bar maka wurin ka isko lahiya lau, kai ko don shikenan a barka tun da gadon gidanku ne, dole kullum sai ka zauna gwamna ko wanda kaka so. Sai ka lalata gidan gwamnati ka faciccika shi, don ɗaya za ka barin gidan, don ɗaya kana maciyaci. Motocin gidan gwamna ba abin da aka rage bayan mota uku. Guda ambulance ce ta ɗaukar marasa lahiya. Biyu kuma motoci ne doga na zuwa masallaci, su kaɗai an ka bari. Duk motocin da a gidan gwamna mara burki duk ya kwashe su. Saboda ya yi baƙin cikin faɗuwa. Kuma muna roƙon Allah ya sa ka mutu da baƙin cikin nan. Wallahi abin akwai ban mamaki. AC gaba ɗai duk an cire. Gelan na bango ga suna an buge sun haɗo bisa cikin gini. Ba magana wai ƙwaya-ƙwai aka yi ba, in hatta da wayoyi na wayarin duk an hisgo ga sunan an facaccake. Ko gari an kaci da yaƙi iyaka a yi mishi hakan. Wanga irin ƙasƙanci, wanga abin kunya ne ai, ka yi gwamna shekara 8 ka dawo ka lalata abin da ka isko. Shekara 8. Duk abin da ka yi bai ishe ka ba sai ka zo ka lalata gidan gwamnati. Shi yasa mu shawarar mu kullun gwamna duk wanda bai raga ma Allah ba, bai raga ma jama'a ba, kashi raga mishi.
Duk ɓannan nan da ya a tabbatar da cewa ya biya ta. Duk kuɗinmu da ya sata a tabbatar da ya kawo su. Ya roƙi a yahe mai, kun yahe mai? Ba akwai raddul mazalim ba? To ya kawo sata da ya sai a yahe mai. Ya kawo kayan da ya sata. Ya kawo zalunce-zaluncen da ya yi. Duk wata ma'aikata da kuka sani an lalata, ba inda abubuwa suke, komi an lalata, ba ma'aikatar da bai lalata ba. Yanzu a ce manya-manyan ma'aikatan ne, manya-manyan makarantun ne, wuta babu, wuta. An bi shi bashin da in ka abin nan ka ji abin sai ya tara maka hankali. Bashin NEPA kawai. In ka ji sai abin hankalinka ya tashi. Bashin da NEPA ka bi. Har sun kai ga sun yayyanke wuta, manya-manyan ma'aikatan ne gwamnati, manya-manyan makarantun ne, da asibitoci sun yayyanke wuta. Saboda bashin da suka bi an ƙi biya. To wai duk kuɗinmu ina ya kai da su? Mara burki, ina kai da kuɗinmu? Duk da NEPA ba ka iya biya, mara burki. Kai mara burki, Allah ya tsine maka. Allah ya isan mana gare ka, mara burki. Allah ya kaskanta kai, wulakantar da kai. Shi sa nake ce muku babu abin tausayi yau kamar wanda ya gadi mara burki, wallahi ya gadi wahala. Wanda ya gadi mara burki, babu hukumi ga gwamnati sai ɗan karen bashi kawai. Sai bashi, ba abin da an ka gada ga mara burki in ba bashi ba. Wai a ce hadda motoci masu sulke, wai tashi ya kwashe su, sai da Allah ya tona mai asiri an ka kamo su kan hanya a Zamfara aka kamo su. Agwagwa da buje waɗanda Alu ya so tun lokacin da yana mulki, suna bai raba ma kowa ba, sai yanzu ya kwashe su ya hita da su. Isa an kai ta da su, wai da sunan gwanjo. Za ka sauka,